Nafisa Abdullahi Aminu mai kimanin shekaru 17 tare da abokiyar karatunta Rukayya Muhammad Fema mai shekaru 15 a duniya daga makarantar Nigerian Tulip International College NTCI da ke Yobe, suka yi bajinta tare da haskakawa bayan sun fafata da ɗalibai sama da 20,000 daga ƙasashe 69, ciki har da masu magana da Turanci a matsayin harshen uwa. Nafisa ta zama zakarar duniya a fannin Turanci, inda ta nuna bajinta a ɓangarori da suka haɗa da lugga da rubutu da gabatar da jawabi. A yayin da na tambayi Nafisa Abdullahi yadda ta ji da wannan nasarar da ta samu da ma irin dabarun da ta yi amfani da su da goyon baya da ta samu da ya kai ta da samun nasara, ga abin da take cewa.
Na ji farin ciki sosai da wannan nasara da na samu, don ban taɓa tunanin zan samu ba. Na ji farin ciki sosai, sannan hikimar da na yi amfani da ita a cikin wannan gasa shine kawai karatu na yi, karatu tuƙuru na yi wallahi. Gaskiya iyayena sun bani goyon baya 100% saboda ba don su ba da ban san me zan iya yi ba. Sannan makaranta, principal ɗinmu, Mr. Sibila Jogi, ya yi ƙoƙarinsa, shi ya supervising ɗinmu duk zuwa visa up and down, shi duk ya yi jagora muka je. Sannan gwamnati ai su ne dalilin abin, saboda su suka bamu scholarship har muka je makarantar da muka samu muka je inda muka je.
Nafisa Abdullahi Aminu kenan. Wannan nasara ta janyo farin ciki da alfahari a faɗin Najeriya. Mutane sun sha mamakin ganin yadda 'yan matan suka fito daga yankin da ake masa ganin na baya tsakanin takwarorinsa ga kuma ƙungiyar Boko Haram da ke yaƙi da karatun zamani, musamman na 'ya'ya mata a yankin. Iyaye da malamai da sauran masu ruwa da tsaki a harkokin ilimi sun yaba da nasarar, suna cewa hakan ya nuna tasirin ilimi da jajircewa. Masu gwagwarmayar kare haƙƙin mata da masu rajin samar da ilimi ga 'ya'ya mata kamar Malama Sawura Usman sun ce wannan abin alfahari ne a gare su.
Wannan abin alfahari ne sosai a gare mu, kuma kiran da nake son yi wa gwamnatin tarayya shine ta karrama waɗannan ɗalibai ta hanyar kiransu Abuja da ba su kyaututtuka da lambar yabo domin a ƙara musu ƙwarin gwiwa. Kamar misali, a baya-bayan nan mun ga yadda aka karrama mata da suka ciyo ƙwallon kwando da kuɗi dala dubu ɗari ɗari, sannan kuma waɗanda suka ciyo gasar ƙwallon ƙafa ma an karrama su da gida da kuɗi da sauransu. To muna so a yi wa waɗannan ɗalibai a kwatankwacin abin da aka yi musu ko ma fiye, saboda su gasa ce suka ciyo kuma ta ilimi sannan kuma ta duk duniya.
Malama Sawura Usman kenan. Shi ma a nashi ɓangaren, gwamnan jihar Yobe Mai Mala Buni ya samu yabo kan ƙoƙarinsa na bunƙasa ilimi a jihar wanda ake alaƙantawa da hakan. To ko yaya masana ilimi da masu ruwa da tsaki kan harkokin ilimi ke kallon rashin karrama su da gwamnatin tarayya ta yi? Dr. Umar Adamu shehin malami ne a jami'ar Gombe, ga abin da yake cewa.
Yanzu misali, wai wasu 'yan mata sun je sun ciwo ƙwallon ƙafa na duniya, an zo ana ta tara maƙudan kuɗi a gwamnatance ana basu, ko kuma idan wani mawaƙi ne ya yi wata ficacciyar waƙa ya zo ya yi yabo ga 'yan siyasa ko ga gwamnati, sai ga ana ta ɗiban kuɗi ana bashi, amma ga wacce ta je ta yi fice ta gyara sunan Najeriya a ƙasashen duniya ba a damu da ita ba. To tsakani da Allah wannan yana ƙara nuna wato irin halin ko oho da halin ko in kula da ake nuna wa ilimi a Najeriya.
Wannan nasara ta matasan 'yan mata biyu daga jihar Yobe ta sake tabbatar da cewa Najeriya na da haziƙan yara da za su iya taka rawar gani a matakin duniya a dukkanin fannonin ilimi, matuƙar sun samu kulawa da ta kamata daga gwamnatin tarayya. Sadiya Yahaya Isa daga FPM Hausa International.